Wallahu me? Wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ga ayoyi da yawa irin su bashir al munafiqina bi anna lahum azabun alim allazina yattakhizuna al kafirina awliya min dunil mu'minin ayabtaguna indahum al izzata lillahi fa innal izzata lillahi jami'a. To ahli sunna, Ibn al-Qayyim al-Juzi cikin littafin sana Zadul Ma'ad ya ce manzon Allah lokaci ɗaya abu biyu, idan ya karantar da addini kuma sai ya ba da magani. A nan ba ina gabatar da kaina a matsayin mai sai da magani ko ba da magani ba, sai dai ina gabatar da kaina a matsayin mai ba da fatawa ko karantar da wasu abubuwan da manzon Allah ya zo da shi ta fuskan cuta da magani. Wanda kuma wannan tilas ahli sunna mu yarda ma kanmu za mu ɗauki hanya ta lafiya da warkar da cuta, za mu yi amfani da shi wajen da'awa da kira akan yaɗa la ilaha illallah. Domin duk aƙidar da kake da shi akan cuta za a iya raba ka da Allah. Abin mamaki, wasu daga cikin 'yan uwa masu da'awan sunna sai ga suna mummunan fahimta ma mutumin da zai karanta Alƙur'ani domin wani ya samu cuta. Suna mummunan fahimta da zargi game da mutumin da zai ce ka sha kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da fatawa a matsayin yana magani. Ko da yake manzon Allah ya hutar da duk mai da'awa, idan Allah yana so ya ɗaukaka al'umma ko ya ɗaukaka da'awa, sai sunanka da bayaninka ya yaɗu a bakin jahilai. Shi jahili ba yana faɗa don gyara ba, yana faɗa ne don ya soke ka ko ya soke abin da kake kai. To muna gode ma Allah da ya azurta mu da imani da aƙida. Ta fuskan aƙida muna tafiya akan Alƙur'ani da hadisi. Fahimtan aiki da hadisan Annabi kuma muna da fahimta akan maganganun sahabban Annabi Muhammad. Muna biyayya da yadda da tafiya akan aƙida na Imamu Maliku. Muna tare da Imam Malik akan aƙida, muna tare da Imamu Shafi'i akan aƙida, muna tare da Imamu Ahmad bin Hanbal akan aƙida, muna tare da babban malami Imamu Suri akan aƙida, muna tare da manyan malamai na zamani irin su Allamatul Jazira bin Bas da Allamatul Muhaddis Muhammad Nasiruddin Albani. Muna tare da babban malami mafassarin Alkur'ani na Najeriya, Sheikh Malam Abubakar Mahmud Gumi. A 'yan baya-baya kuma muna tafiya daidai da marigayi Malam Jafar akan aƙida. Waɗannan malamai muna musu addu'a da fatan da mu da su Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Na biyu, so da dama wasu nakan ba su shawara da fatwa, daga baya sai a dinga samun ƙananan maganganu wanda ina mamaki maganganun ni ba a zuwa a saman, sai dai in ji maganan a baya. To ni ko duk maganan da za a faɗa a kaina ko a kanmu, in ba a gabanmu aka faɗa ba, a bayanmu aka faɗa, ba mu ɗauki wannan maganan tana da tasiri ba. Mun ɗauka kawai tatsuniya ne da wasu wasi da kuma sharrin shaiɗan. Amma in har ana ga abin da kake kai kuskure ne ko akwai gyara, aqida da manhaj na Ahlus sunna shine sai a zo a gyara maka Qur'ani da hadisi, kai kuma sai ka karɓa ka yi aiki da shi. Yasa na yi mamakin wasu mutane, musamman yan uwanmu musulmai Hausawa na nan Agege masu da'awan sunna, kalmar da suke faɗa akan wasu yan uwa abin takaici. Amma mu ba za mu tsine musu ba, mu ba za mu la'ance su ba, muna musu addu'a na shirya. Irin wannan karantarwa, ni ɗin na akwai wanda ya taɓa jifa na da kalman boka, amma sai na bashi uzuri, sharrin shedan ne, kuma ni ba zan zage shi ko yanda yake zagi na ba. Ahmad ibn Hanbal yana tafiya, mutanen garin suna zaginsa, suna tsine masa, suna la'antansa, shi kuma yana cewa Allah ya muku albarka, Allah ya gafarta muku, Allah ya ƙara muku arziki da lafiya. Sai mutanen gari suka ce, a'a, wannan wani irin mutum ne, ana zaginsa, ana tsine masa, ana la'antansa, shi kuma yana addu'a. Sai ce to ai kowa yana kyauta da abin da yake hannunsa ne.
Su sharri ne a hannunsu, mu kuma alkhairi ne a hannunmu. Shi sa wata rana aka kawo labarin wani ya zage shi, wani ya aibanta shi, sai ce ku ɗauki buhun dabino ku kai masa. Sai abin ya ba wa mutane mamaki, yaya kaman kyautan buhun dabino? Sai ce eh, an kawo min labarin ka ban kyautan da ba zan iya baka shi ba, shi yasa ni kuma na baka irin abin da zan iya baka, domin ka aibanta ni, ka zage ni, ka soke ni akan karantarwar da nake yi, kuma ni ina da yaƙinin abin da ka faɗan na ran kiyama rage min laifi kai kuma ka ɗebi ladanka ka ban. Dan hadisi ya inganta, annabi ya ce man kanat indahu muslimatun li aqihi min irdihi aw min shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Duk wanda ya zalunci wani ko ya cuci wani ko ya danna hakkin wani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi ƙoƙari su sulhunta a nan gidan duniya gabanin ranar da babu abin da ka cuce shi ko abin da ka karɓa a hannunsa, sai dai a biya da ladanka ko sallarka. Ya sa mu fahimtar mu akan manhaj na ahli sunna, hatta zagi da kafirta mutane a wajen wa'azi ba mu fahimci hakan daidai ne ko addini ba, saboda abin da Allah yake gwada mana cikin Qur'ani, wa ibadu rahmanul ladzina yamshuna 'ala al-ardi haunan fa iza qatabahum jahiluna qalu salama. Allah ya ce bayansa nagari in suna tafiya a ban ƙasa ba sa tunanin su wasu ne, duk abin da aka gaya musu na ɓatanci suna faɗan kalma mai kyau ne. To muna roƙon Allah ya sa muna ciki. Daga cikin abin da ni malamai na suka karantar da ni kuma nake musu addu'a da fata shine babu wani abin da zai amfanar da al'umma face sun ƙarfafa ni ko sun ƙarfafa mu. Musamman ina misali da malamanmu na Bauchi, akwai wani malamin mu ana ce masa Malam Yusuf Abdullahi Jahun da Malam Albashir Tahir. Waɗannan malamai a karatu na Islamiyya na yi karatu a wajensu, amma fahimtar Ƙur'ani da a koya min shi da fikihu in san fassaransa a wajen mahaifina Alaran Magwani na koya. To sun ƙarfafa ni akan abubuwa. Shekarun da suka wuce darasin da na ta ba da hankali akai shine yadda mutane da su koyi wankan gawa da sallar gawa. Wannan karan kuma sai Allah ya sa na fahimci wani ilimi na karatu sanadin zuwa Sudan, cuta da magani. Sai na ga ahli sunna mu fita daga hanyar tsafi da bokanci da shirka mu koma hanyar Annabi Muhammad. Kuma fatan da muke muna roƙon Allah ya sa insha Allahu nan da wasu shekaru mun daina zuwa asibiti, za mu koma asibitin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan an buɗe asibitin shine asalin Malam Sharafa zai daina ɗauka, zai koma likita. Allah ya mana jagora. Sannan na biyu, wancan karatuttukan da na yi na mance ban faɗi wani abu ba. Duk matar da ta yi sha'awar ta nemi shawara a wajena ko ta bugo min waya, ƙa'ida na guda ɗaya, mace ba ta bugo min waya sai da mijinta ko sai da izinin mijinta. Wannan mun yi ta karatu a wancan ƙasar da muka yi shi, na mance ban faɗa ba, amma duk wanda ta saurari ƙasar sunan da muka yi a Kotono da wanda muka yi a Maiduguri, ƙa'ida na da sharaɗi na shine mace ba ta buga mun waya har sai da izinin mijinta, kuma tare da mijinta da su buga mun waya. Shi yasa wasu mata a nan Agege suke tuhuma na da tsanantawa, sun ce na cika feleke, na cika tsanani, dan me yasa matsala za a ce sai da miji? Sai in ce haka manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ya ce mace ba za ta tattauna ko ta keɓanta da wani namiji ba na ukun suwa. To shi yasa ka'ida na kenan, duk matan da ta ji an faɗi matsala a kasin na baya ko a wannan kasin ko a audio ko a masallacin anguwansu, sauti ya kai kunnanta, ka'ida ba za ta buga min waya ko ta taso ta zo wajena ba sai da asalin me, sai da mijinta. Shi yasa dan muna so abin ya zama da'awa a nan Lagos a Agege, makarantar Ardussalam, Malam Muhammad Abdulhamid muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ba mu makarantansa da ofis guda ba don komai ba don a yi da'awa, a yi treating ɗin mutane lidda'awa fi sabilillah. Allah ya saka masa da alkhairi. Cikin nasarorin da muka samu, alhamdulillah, cututtuka guda 6 zuwa 7 Allah ya gwada mana ikonsa da kaddara irin tasa, Allah ya warkar da su. Wannan bayin mu ba ne, taimako ne irin na Allah. Shi yasa kuma wannan tsari babban abin da na yi sha'awa sai na ce a makaranta, kuma yanzu haka a cikin Agege a makarantar Ardussalam ɓangaren matan aure Na sa musu darasi na littafi guda. Kusan duk abin da na tattauna da ku daga wancan sati zuwa wannan, in ka je makarantar Ardu Salam ka sami ɓangaren mata na manyan aji, duk abin da ya shafi matsalar mata da matsalar yara, da izinin Allah, in abin da ya shafi ayoyin ruƙuya ne, za ta ce ma yi kaza da kaza bisa dalilin kaza. In abin da ya shafi itatuwa ne na ciwo, matsala kaza da matsala kaza, za ta ce to ai an karantar da ita kaza da kaza. Wannan muna alfahari da shi kuma muna gode ma Allah. Wannan shi muke so hatta nan Abbatuwa, matayen da muke da su waɗanda muke nan wajen, to ya zamto mu ne malaman su ko makaranti mu koyar da su. Irin wannan darasin aka karantar da mata, da izinin Allah ana samun nasara. Ba abu mai rauni da hatsari kamar mace. Shi sa duk matar da za ta bugo min waya ko za ta zo je na, ka'ida na sai da mijinta. Wasu kan ce ita budurwa ce ko bazaura, sai da wanki ko babanki. Idan kuma babbar mace ce, ta zo min da ɗanta namijinta, ɗanta namiji. Shi sa mata da yawa sun sha zuwa, nakan kore su in ce musu ga ka'idar da na kafa ma kaina, ba ni na kafa ba, Allah da manzon Allah suka ce. So da dama wannan shine abin da nake da fahimta a kai. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Lamban waya kuma sai na zo a ƙarshen karatu zan yi bayani a kansa. Ina amfani da lambobin waya guda biyu, ina da Zain, ina da kuma asalin me suna ɗaya, MTN. Ina amfani da 08028446848. MTN kuma ina amfani da 08038833243. Lamba na kuma na Sudan +249 0121045243. Ana da Larabci na faɗa, kowa sai koma makaranta. A yau darasin da za mu yi shine za mu tattauna akan cututtuka waɗanda muke tare da su a tsakaninmu, wanda Musulunci ya yi magana a kansu kuma ya kawo mafita kuma an samu nasara. Malamai suka ce hadisin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin ayan da Allah yake cewa cikin Suratul Yunus, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairan fala radda li fadlihi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce idan ya nufe ka da wata cuta, in duk duniya gatanka ne, babu wanda isa ya hana ko ya dakatar da cutar. Idan Allah ya nufe ka da wani abin alkhairi, in duk duniya ba su san ka, babu wanda isa ya hana wannan abin ya same ka. Ashe fahimtar wannan aya yana gwada mana babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Ashe yana gwada mana da cuta da lafiya duka suna hannun Allah. Shi sa hadisi ya inganta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ku nemi magani ya ku bayan Allah, ku sani Ubangiji maɗaukakin sarki bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar mata da magani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya san maganin ya sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Wannan ya gwada babu wata cuta a duniyar Musulunci face Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana maganinta. Cuta guda biyu ne manzon Allah bai gaya mana maganinsu ba cikin hadisin Bukhari, ruwayan Abdullahi bin ruwayan Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana cuta na tsufa da mutuwa. Manzon Allah ya ce lallai ina horonku ko ina umurtanku da amfani da itaciya na habbatus sauda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani wannan itaciya ta habba babu cutar da ba ta magancewa sai dai mutuwa da tsufa. Habbatu sauda itaciya ce mai albarka wanda asalinta tsaba ce kamar misalin tsabar riɗi baƙi, da Hausa ana ce mata baƙin algaribi, amma Larabawa suna kiranta da sunaye kashi biyu zuwa uku. Ana ce mata habbatu sauda, ta zo da lafazi na hadisi, habbatu sauda shifa'un min kulli da'in illa sam was-sam huwal maut. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan itaciya ta habba Babu cutar da bata magancewa sai cuta guda biyu, mutuwa da tsufa. Wasu suna ce mata asalin habbatul baraka, wasu Larabawa suna ce mata kammunul aswad, wasu kuma suna ce mata asalin shanu. Duka dai almuhim abinda ake so a mana magana, ana mana magana ne akan itaciyar habba. Sannan ga ishe na biyu, hadithi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina horonku da amfani da itaciyar hulba, ku nemi waraka cikin itaciyar hulba. Manzon Allah ya ce lallai da kun san alkhairin da ke cikin wannan itaciya na hulba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da in kun je sayansa a kasuwa aka ce kowane awu sai ka ba da kimanin awun zinare guda, cikin kwano na zinare a baka hulba dan ka sha ko kai magani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun saya saboda darajarta da alkhairin da yake ciki. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana akan wannan itaciya, face ko menene ya same ni ina tawassuli da ayyuka na nagari da kun sunayen Allah masu girma, iriki wannan itaciya bisa ɗaukan fatawar manzon Allah in yi amfani sai Allah ya warkar da ni. Abu na uku, akwai asalin wata itaciya ana ce mata alhindi. Larabawa na ƙasashe biyu suna kiranta da qustul hindi, ɓangaren Sudan da ɓangare na Misra suna ce mata qustul hindi bi qafin, qustul hindi, qustul hindi, wanda mafiya yawan Hausawa ba su san sunanta ba, amma malaman Hausa sun fassara mana cewa abin da ake kira qustul hindi sanya. Wannan ma itaciya ce da Annabi Muhammad a cikin hadithin Bukhari ya ce lalle ku riƙe ta a matsayin magani. An samu wasu itatuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawan shan su ko yake amfani da su, kamar abin da ya shafi kabewa. Malamai da yawa suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan cin kabewa. Ƙarƙashin nan za mu ji menene fa'idarta da kuma abubuwan da take yi. Za mu fara akan itaciyar habba. Cututtukan da muke da su, menene habba za mu yi amfani da ita wajen warkar da cuta? Na farko, mutumin da yake fama da matsala na yawan ciwon kai wanda baya jin magani. Habba ta kasu kashi biyu, akwai habba mai, akwai kuma asalin habba akwai habba mai, akwai kuma asalin habba gari. Ya isa. Akwai habba mai, ba shaka bai zo da ɗayan ba. Akwai habba, ka hau mashin ka je ka ɗauko mana ɗayan, dan da shi za mu yi darasin. Za ka gani man habba ne a cikin leda aka kuma wannan a tabsitam tayyib. Saboda haka ita habba akwai manta, akwai garinta. Ita garin habba za ka iya amfani da ita ta ɓangaren cututtuka da yawa. Ƙarƙashin wannan hadisi da manzon Allah ya ce ina horonku da amfani da itaciyar habba, ku sani babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani, ko kuma ina umurtan ku da itaciyar habba, ku sani babu cutar da bata magancewa sai mutuwa da tsufa. An gane? To a taƙaice ana amfani da garin habba da man habba ta hanyar cututtuka da yawa. Misali, mutumin da yake da mace ko shi kansa matarsa da shi suna fama da tsananin ciwon kai wanda bai jin magani, ana iya samun garin habba, a niƙa garin habba, ka karanta Fatiha, Ayatul Kursi, qul huwa, Falaki, Nasi, ka saka a hancinka ka shaƙa kamar yadda mutanen kudu suke shaƙan abin nan da ake atishawa. Me sunansa? Angur. Shaƙa shi yana da tasiri akan ɗan adam, musamman in akwai wani halittan da yake cutar da mutum ko yake sababar masa. Shaƙan wannan yana halaka shaiɗanin da yake zama akan ɗan adam da izinin Allah.
Sannan kuma garin habba, idan mutum ya samu garin habba, ya haɗa garin habba da siga, ka samo garin habba, ka samo shuga, ka haɗa su waje ɗaya ka gauraya, ka dinga ɗiba kana taunawa kana ci, yana raba mutum da cutar basir, yana raba mutum da kuma tsutsar ciki. Garin habba da suga a haɗa su waje ɗaya, mutum yana taunawa yana hafawa a baki, yana bi da ruwa, yana kashe tsutsan da yake cikin ɗan adam, kuma yana raba mutum da cutar basir da izinin Allah.
Ma'auninsu. Ma'auninsu.
Ban ji ba.
Ma'auni.
Tai idan mutum yana so ya haɗa, za ka iya samun garin habba, ka samo cokali 6, in kana da ƙarfi ka samo cokali 10, sai ka samo shuga kamar misalin cokali 6, an gane? Sai ka haɗa su gaba ɗaya ka gauraya. Wasu ma suka ce ba ma asalin tsutsan ciki da basir ba, duk wani cuta da yake cikin ɗan adam tun daga ƙirji har zuwa ciki har mara, idan da ɗan adam zai wuni yana ci, garin Allah in ya waye ka karya da shi, ka bi da ruwa, ka ɗauki lokaci kafin ka ci abinci, da rana kafin ka ci abinci ka ci ka sha ruwa, ɗauki lokaci ka ci abinci, daddare bayan ka ci abinci kafin ka kwanta, ɗiba hambuɗa ka ci, bi da ruwa. Suka ce duk wata cutar tun daga ƙirjin ɗan adam har zuwa ciki har mara, da izinin Allah ko ya ga yana nau'in kashi wani irin kala ko kuma fitsarinsa ya canza. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu, ana amfani da garin habba game da namijin da yake fama ko macen da take fama da rashin bacci. Idan mace tana fama da rashin bacci bisa nau'in cuta ko wani lalura, da iya samo garin habba misalin cikin cokali 1, a samo kuma madara, ya danganta. Idan a ƙasan Fulani kuke sai a samo asalin madara na nono na saniya, in kuma babu haka sai a je a nemo asalin madara fik. Fik ɗin da za ku yi amfani, kar ku yi amfani da 'yar Najeriya, ku nemo ƙasar Holland, ko ku nemo asalin madara Luna, Luna mai kyau ba ɗan Najeriya ba, saboda tun da Jonathan ya hau kuma Luna ya lalace, Allah ya kiyaye. Sai a samu, sai a juya wannan madarar a cikin kwano, sai a ƙara wa madarar ruwa kaɗan, saboda in ya hau kan wuta zai iya kauri. Idan aka ƙara ruwan, sai kuma a ɗebo zuma kamar cokali 3 sai a zuba, sai a ɗauko wannan garin habban cokali 1 yayi, sai a zuba a gauraya, sai a ɗora a kan wuta. Idan aka ɗora a kan wuta ya yi ɗumi, sai ka sauke. Kafin nan kuma ita wadda ba ta baccin ko shi wadda ba yi baccin ya yi alwalansa, ya karanta addu'o'in da manzon Allah ya karantar, sai ya ɗauki wannan garin habba da zuma da madaran, sai ya kara bakinsa, zai karanta waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Daga ciki akwai ayatu shifa. Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Nan muhalli shahid dai, Alƙur'ani yakan warkar da ɗan adam a dukkan abin da ya dame shi na nau'in rayuwa ko cuta. Banda mu'jiza na Alƙur'ani, wani littafi zaka karanta kana cikin ɓata ka samu shiriya? Ƙur'ani shi zaka karanta kana da damuwa Allah ya yi ma. Ƙur'ani shi zaka karanta kana da cuta ka yi tawassuli Allah ya warkar da kai. Shi yasa malamai suka shar'anta ma kansu cewa babu wani maganin da mutum zai sha a duniya ya hada da Alƙur'ani face Allah ya warkar da shi. Shi yasa wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina horon ku da amfani da abu guda biyu, ku sani duk wanda ya nemi magani a cikin su Allah na warkar da shi. Na farko zuma da kuma karanta Alƙur'ani. Shi dai zuma, Alƙur'ani Allah ya ce fihi shifa'un linnas, lallai akwai waraka daga cikin zuma, tana warkar da mutane. To idan aka karanta Fatiha, Ayatul Kursiyu, Amana Rasul, Qul huwa, Falaki, Nasi, Bismillahi arqiq, wallahu yashfik, Min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik. Allahumma rabban nas adhhib al-ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'an la yughadiru saqama. A'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Bismillahi arqiq wallahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik. أعوذ بكلمة الله التامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وذرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتنة الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Wannan addu'an malamai suka ce babu mutumin da zai samu rashin bacci ko firgita ko tsorata cikin bacci ya karanta face duk abin da ya hana shi bacci, in ji Annabi, Allah ya raba shi da shi. Don aka karanta a cikin wannan nono, ka ɗauka ka ba ma kowane irin mutum, imaninsa matuka yana komawa ga Allah, yana sha zai bacci da izinin Allah. Shi sa malamai suke gani hatta mutumin da damuwa ya masa yawa, idan ya sha wannan da izinin Allah, Allah zai sauke masa damuwa. Nau'i na amfani da habba ɓangare guda biyu na uku, duk gidan da ake turara garin habba, ka samu tsaban habba, tunda manzon Allah ya ce babu abin da bata magancewa sai mutuwa da tsufa. Sai malamai suka ce to ai duk wani halittan da zai cutar da kai, duk halittan da sunansa cuta, to habba za ta yi maganinsa. Maciji cuta ne ko ba cuta ba? Aljani cuta ne ko ba cuta ba? Ha? To idan aka samu tsaban habba ko garin habba, abin da yasa nake umurtan ku da tsaba shine lallai ha'inci ya kai ga ha'inci. Wasu sassa a cikin masu sai da magungunan nan akan samu sukan nika gari da gawayi su sayar a matsayin habba. Allah shirya da mu da su. Ko su yi mis ɗin habban da gari domin samu abin da suke so. To in aka samu tsaban habba ana hayaƙinsa a cikin gida, to wannan gidan da ake hayaƙin habban, malamai suka ce duk wani halittan da yake cuta a gidan, ko da ɗan adam ne, inda zuciyarsa akwai niyan cutar da mutanen gidan, to Allah ba zai ba shi ikon zama ba, Allah zai fitar da shi. Yasa malamai suka ce hatta maciji in dai za a yi hayaƙin habba a gida ba zai zauna ba. Hatta kunama in za a yi hayaƙin habba a gida ba za ta zauna ba. Kai wasu malaman suka ce hatta alba'uda, shine sauro, da wasu ƙananan ƙwari irin su kyankyaso da tsaka, kai hatta kuɗin cizo in ya dame ku a gida, ku yi hayaƙin habba, da izinin Allah za ku samu sauƙi. Shine wani ɗan uwa da ya ji fa'idan habba ya ce to yana ba da shawara habban nan a saye ta buhu buhu a je Abuja a yi hayaƙinta, saboda nan ne hedkwatan azzaliman Najeriya. To kaga in aka je Abuja aka yi dan waɗannan 'yan majalisu, mu kuma heko ba mu kai Bauchi saboda azzaliman gwamnoni da Maiduguri. Allah ya mana maganin gwamnonin nan. Allah ya isar mana zalunci da suka fake da Boko Haramun suke kashe musulmai. Ya Allah ka kunyata su, duk abin da suke nema Allah ka hana su. Wa'annan 'yan siyasa da gwamnonin da suka cutar da addini, ya Allah ka wulaƙanta su, ka kunyata su, duk abin da suke nema Allah ka hana su. Ya Allah, yanda suka jefa mu akan wannan arne yake azabtar da mu, Allah ka azabtar da su duniya da lahira. Duk wanda yake da hannu wajen jawo wannan arne ya zama shugaba a kanmu, Allah duk kusancinmu da su, ko malami ne, Allah ka kunyata shi, ka wulaƙanta shi. Allah ka hana shi abin da yake so. Yanda suka saukar mana da wahala, suka sa aka kashe yan uwanmu a wannan yajin aiki na mai, ya Allah ka jarabe su da bala'in da har su mutu ba za su mance ba. Wannan addu'a shi ya dace mu dinga yi akan waɗannan mutane, musamman gwamnonin jihohin arewacin Najeriya. To ita habba idan ana hayakinta a cikin gida, tana koran shedanu da dukkan dabbobin da suke cutarwa. An gane? Yawa. Dai sannan bayan nan, idan mutum yana da matsala, yana neman ya samu wiƙaya, shine rigakafi dangane da wata cutar da take jikinsa ya magance, da cutar da ma bai sani ba. Misali, a samu mutumin da yake fama da ulcer, Ulsan nan ya wahala, ya yi magani, ya yi magani, ya kasa ganewa, sai samo garin habba. Misalin garin habba ya samo kaman cokali 6. Ana jina? Garin hulba ya samo kaman cokali 6. Ana jina? Sai ya haɗa su waje ɗaya. Sai ya je ya samo kaman zuma cikin kofi kaman wannan. Kuna gani? A samo zuma cikin kofi kaman wannan, sai a juye a kwano, sai a ɗebi wancan garin habban da hulban, sai a haɗa su waje ɗaya, sai a gauraya, a gauraya, a gauraya. Da safe wannan mai fama da ulsa kafin ya karya zai sha cokali ɗaya. Idan ya sha ba zai ci abinci ba sai bayan awa. Haka da rana kafin ya ci abinci zai ambaci sunan Allah ya sha, ba zai ci abinci ba sai bayan awa. Haka da daddare bayan ya ci abinci kafin ya kwanta. Ku gane magungunan addini ana so tsakaninsu da abinci ya zama akwai lokaci. Domin ita zuma malamai suna ganin in zuma ta haɗu da abinci ko ta haɗu da ruwa takan narke ne ta zama abinci. Idan zuma ta shiga jikin ɗan adam ita kaɗai ba komai a tare da ita, bata tadda wani abu ba, kuma nan ne take zama magani. An gane ko? Sannan abu na gaba game da mutumin da yake fama da matsala na raunin al'aura, domin ka haɗa maza 10, 8 daga ciki babban abin da suke so a yi magana a kai kenan. Ko na yi ƙarya? Ko faɗa da ƙarfi, na yi ƙarya? Ko in tsallake? An gane ko? Idan aka samu namiji da yake fama da wannan matsala, abin da ake buƙata shine in ya zo kwanciya ana so ya samo garin habba da garin hulba, ya samo nono na saniya, ya haɗa su waje ɗaya ya dafa. Idan ya dafa su sai ya zuba zuma. Da safe kafin ya karya ake so ya cika cikinsa da shi. Haka da daddare in ya zo kwanciya ana so ya haɗa garin hulba da garin habba, ya ɗora su akan wuta su haɗu da juna, sai ya zuba zuma sai ya sha. An gane ko? To wannan duk mutumin da yake fama da matsala na raunin al'aura zai iya jaraba wannan da izinin Allah kuma zai samu nasara. Game da ci gaba akan maganan habba, mutumin da ya haɗa garin habba da man zaitun, ya haɗa garin habba da asalin zuma da man zaitun da man habba da man hulba, a haɗa su waje ɗaya, kullum da safe mutum yana sha kafin ya karya, in ya zo kwanciya ya sha. Malamai suka ce sunanta a shifa. Duk wata cuta da take jikin ɗan adam tana warkar da shi da izinin Allah. Saboda duk icen da aka haɗa shi a wajen manzon Allah sai da ya bashi satifiket na waraka. Habba manzon Allah ya ce waraka ce ga kowace cuta banda mutuwa da tsufa. Zaitun manzon Allah ya ce ku ci 'ya'yan ku shafa man, akwai albarka a ciki. Zuma alkur'ani ya ce lallai wannan zuma akwai abin da ke warkar da ɗan adam a ciki. Hatta ita kanta hulba manzo Allah ya ce ku riƙe ta a matsayin maganin da za ku warke in cuta ya same ku. Shi yasa wani magabaci cikin salaf ya ce bai ga wani maganin da yake haɗa ma kansa da iyalansa ya samu waraka da nutsuwa ba face ya haɗa waɗannan itatuwa. Allah ya sa muna ciki. Abu na gaba, mutumin da ya haɗa man zaitun da man habba, yana da lafiya ko bayi da lafiya, ya yi ruƙuya yana shafawa, tana kare shi daga dukkan shaidanu da kuma wata cutar da take jikin fata ko kuma wasu miyagun dabbobin da za su iya kai wa mutum hari ta fuskan tsafi. Ka haɗa man zaitun da man habba ka shafa a jikinka, na farko yana gyara jiki. Na biyu kuma in ka karanta Alkur'ani yana da tasiri wajen raba ka da shaidanun jikinka ko kuma kariya da izinin Allah daga abin da zai cutar da kai na shaidani. Mutumin da yake yawan shan man habba da safe kafin ya karya, ya bi da zuma cokali ɗaya, tana wanke ƙirjin ɗan adam da kuma duk cutan da yake kama huhun ɗan adam. Mutumin da yake shan zuma da man habba ya haɗa su waje ɗaya ya sha a cikin shayi, Shi kuma mutum yakan wayi gari cikin nishaɗi da ƙarfin jiki, ba kasala, ba ciwon jiki. Mutumin da yake fama da tumbi, idan an gan shi a ce mai cikin wata 6 ko 7, shi kuma ana so ya dinga haɗa man habba da man albasa da man jirjir da zait lauz, ya haɗa su waje ɗaya a cikin zuma yana sha, yana sace ciki kuma yana kashe asalin ko rage kitsen da yake cikin ɗan adam. Ana amfani da man habbatu sauda wajen magance cuta na ƙoda da hanta. Idan kana da marar lafiyar da yake fama da cutar hanta, ana samun man habba, kamar misalin a samu cikin wannan kwalban, amma man habban da ya kamata ku yi amfani da ita, a samu man habba 'yar Algeria, yajinta daban yake, ko a samu man habba 'yar Hamani. Man habba Hamani, a samu odan Algeria, ba asalin odan 'yan Najeriya ba. Domin kamfanin Hamani akwai wanda suke Pakistan, akwai wanda suke Algeria. Su zallan habban suke tacewa. In baka samu ba kuma ka sami habba 'yar Sudan. Wanda yake fama da ciwon hanta zai iya, shine hepatitis, zai iya samun zuma kamar cikin kwanan sha, sai kuma ya samu asalin man habba kamar cikin kwalba na Hamani, kamar cikin kwalba guda biyu ko uku. Ya samo man zaitun Brillo kamar medium ɗin guda ɗaya. Zai zuba garin habba a ciki. Bayan ya zuba kuma zai nemo habbatun rashad, amma habbatun rashad ana so a nemo kankani, misali a ciki a samu kamar cokali ɗaya a zuba. Waɗannan za a haɗa su waje ɗaya a dama, sai kuma a nemo zait lauz a zuba. In aka haɗa su, za a nemo kaltufa a zuba kamar rabin roban kaltufa, ko a samu cikin kofi ko ƙaramin kofi na kaltufa a zuba, a gauraya yadda tsamin zai bayyana, sai a ba mu mai cutan hanta da safe yana sha kafin ya karya. Amma idan bai taɓa shan maganin ba, ana so ya samu wannan haɗin maganin kamar cikin wannan kofi, lokaci ɗaya ya sha, yana shansa kuma sai ya sha ruwan ɗumi. Idan hantan ya kumbura masa ciki, ko idan hantan ya kai ga cewa ya lalata shi, to idan yana sha, da izinin Allah za a samu nasara. Allah ya samu na ciki. Za a iya amfani da man habba, musamman 'yar Algeria da na Hamani, wajen magani na abin da ya shafi alkuwa jinsiya, shine raunin al'auran ɗa namiji. Ita kaɗai man habban za a iya shanta da zuma kafin a kwanta. Kuma ana amfani da man habba wajen maganin cutan diabetes. Amma wanda zai amfani da man habba wajen maganin cutan diabetes, akwai wani magani suna sayar da shi a Kano, ana ce masa ma'usukar. Ma'usukar ɗin nan ba komai ba ne, ruwan zaitun aka matse. In ma baka da halin sayansa, ka je ka nemo 'ya'yan zaitun. 'Ya'yan zaitun, wanda yake fama da ciwon diabetes zai dinga cin 'ya'yan zaitun kafin ya karya, kuma sai ya sha man habba. Shi ma suka ce da izinin Allah tana magani na abin da ya shafi cuta na diabetes. Sannan mutumin da yake fama da tsananin ciwon kai ko ciwon koda, ciwon koda, ana samun man habba a haɗa shi da zait lauz, a haɗa shi da zait bakdunus, a haɗa shi kuma da zait jirjir, a haɗa shi kuma da zait khas. Zait khas fassararsa da Hausa shine man kabeji. Zait lauz fassararsa da Hausa shine man danya. Jirjir an samu saɓanin fassara a kansa, sai dai mu bar shi a matsayinsa na jirjir. Bakdunus ba mu da wannan itace a nan ƙasan, ganye ne. Waɗannan ake haɗa su a matsayin maganin ciwon ƙoda. Sannan mutumin da yake fama ko matar da take fama da tsananin ciwon mara lokacin al'ada, idan ta samo garin habba ta ɗora shi akan wuta da ruwa, Ta samo garin hulba, ta ɗora shi shi ma akan wuta, ta haɗa garin habba da hulba da garin kustul hindi, ta zuba masa zuma, ta tafasa, sai ta zuba kal tufa kaɗan, ta ɗora akan wuta ya dinga tafasa. In ya huce, da safe kafin ta karya za ta sha. In ta sha, ba za ta ci abinci ba sai bayan awa. Amma ana so matan da take fama da wannan matsala, kafin al'adan ya fara mata ciwo da sati ko kwana 5, za ta fara shan wannan magani. Da izinin Allah za ta yi wannan al'adan ba tare da ta samu matsala ba. Allah ya sa muna cikin su. Sannan ana amfani da attamrul hindi. Idan an ce tamrul hind, abinda ake nufi shine tsamiya. Kun san tsamiya? Tsamiya wannan mai tsami. Ana amfani da tsamiya wajen cututtuka da yawa. Na farko, mutumin da yake fama da zafin rana. Akwai wani abu da Bahaushe yake kiran wata cuta wai zafi. Haka ne? A wannan zafin rana da yawan zazzaɓi, mutum kullum yana yin zazzaɓi, ana so ya samo tsamiya jiƙaƙƙen ruwan, sai ya tace, sai ya kawo garin habba, sai ya haɗa, sai ya kawo hulba, sai ya haɗa, sai ya kawo zuma, sai ya haɗa, sai ya kawo kurnuf, sai ya haɗa. Kurnuf da Hausa yana ɗan ban wahalan fassara, amma dai a taƙaice, ina in an zo masu shayi, masu haɗa kayan shayi, masu haɗa kayan ƙanshi, ba wani abu ɗan dogo, kanamfari. To kan a babu wani kimba. Kurnuf dai shine kanamfarin. Kanamfarin ɗan siriri, baki, ɗaci ɗaci, yaji yaji. An gane ko? An gane ko? To sai a dafa shi. Idan aka hada aka dafa, tsamin kar yayi yawa yadda zai hana ka sha. An gane ko? To sai ka tace shi. In ka tace shi, sai ka samo na'ana ganyenta, sai ka zuba. In ka dafa, sai ka tace, sai ka zuba a flask. Ana so mutum a wuni ya sha shi so uku ko so huɗu. Duk wani abin da yake cikinka ko yake maranka, inda sunan zafi ko sanyi, suka ce to da izinin Allah wannan hanya ce da mutum zai samu waraka insha Allah. Kuma ko mutum yake tafiya yake haki, ka tafiya kaɗan ya dinga haki, ko kuma mutum yana cikin tafiya tsakankanin cinyan sai dinga gogewa yana zafi, to wannan ana amfani da shi, ana samun nasara da izinin Allah. Amfani da albasa, duk mutumin da yake fama da diabetes, ciwon suga, zai iya amfani da albasa da safe kafin ya karya, ya ci albasa kaman guda ko rabi. Sannan kuma sai samo kamu. An san kamu? Ya samo kamu, amma wannan kamun ana so a dama shi ne da garin habba. Idan ka ɗauko ruwan kamun, sai ka ɗauko garin habba, sai ka zuba a cikin wannan ruwan kamun, sai a gauraya shi. Idan aka gauraya shi, sai a ɗebi garin habban a gauraya shi da wannan kamun, sai a ɗora wannan kamun a wuta. Amma ana son a dafa kamun ne, kamun dafa shi ake so a yi, ba wai kunu ake so a yi ba. Idan aka haɗa kamun da garin habba aka kwaɓa, sai kuma a ɗauki asalin ruwan sai a ɗora a kan wuta. Haka ake so ya dahu. Idan ya dahu, sai mutum bayan ya ci albasan na awa ɗaya, sai kuma ya ɗauki wannan kunun yana sha. Bayan ya gama sha, ba zai ci abinci ba sai bayan awa. To idan mutum na yi so ɗaya, so biyu, da izinin Allah yana rage suga da yake jikin ɗan adam. Sannan game da namiji wanda yake fama da matsala na ciwon mara, Ana samun mazan da suke fama da ciwon mara ko tsagiya, su kuma garin hulba da habba ake so su hada da garin kustul hindi, su dinga tafasa shi da zuma suna shansa da safe da rana da daddare. Sannan matan da take so ta samu ƙarin ni'ima a jikinta za ta iya amfani da waɗannan itatuwa kamar haka. Wannan malamin shi yana ganin cewa mutane biyu za su yi amfani da magani. Namijin da yake samun saurin yin release, inzali, ko namijin da baya samun biyan buƙata lokacin da yake kusancin iyalinsa, ko matan da take fama da matsala na ƙarancin ni'ima a jikinta, to za ta iya haɗa waɗannan abubuwan mata da miji su sha. Akwai kuma haɗin da malamai suka yi bayani, idan mace tana buƙatar nonanta girmansa da kyansa ya canza daga da ya zamto halitta ba na maganin bature ba, to nan ma sun ba da shawara. Abin da ya sa kuka ga nake wannan magana, duk da na samu wasu mata a Agege suna sharri, suna yawo da magana, suna cewa wai Malam Abdulwahab na ba da maganin nono. Wannan maganan gaskiya ne. Mata sun man tambaya a tafsirin bara, suka ce menene hukuncin magungunan da ake sha na China ya ƙara girman nono ko kuma ya hura shi? Na ce to bincike dai na asalin likitocin duniya irin su Dr. Robin Hood a cikin wani cikin tasha ana ce mata Discovery Channel, shine babban likita a ɓangaren wata cibiya da ake cewa International Dispensary Association a Netherlands yake. Ya yi bayanin cewa abubuwa guda uku suna haifar wa mace da kansa. A yi pumping ɗin nonon mace a ƙara mata tudunsa da kaurinsa yana kawo kansa. Shafa wani abu wanda zai hura shi yana kawo kansa. Shan wani abu wanda zai iya hura shi ba asalin halittansa ba, hurawan kuma na lokaci ɗaya ya sace, wanda rashin shan wannan zai sace, ya ce yana kawo kansa. Da suka mun tambaya sai na ce to idan har likitoci sun gaya muku waɗannan magungunan suna da illa, to bai halatta ku sha ba, saboda nassin Qur'ani ya hana ɗan adam ya yi abin da zai kashe kansa ko ya cutar da kansa. Mu duba littattafan magabata, shin matan magabata cikin salaf irin wannan buƙatar ku na gyara zama tsakaninsu da mazajensu sun yi? Akwai wata mata ana ce mata Khansa, yaya ta yi wasiya ma yatta lokacin da za ta kai ta gidan miji? Akwai littafi na gyaran jikin mata, sunan littafin ma Fiqhul Mar'a, dangane da irin mai da mace kamata ta yi amfani da shi wanda zai ƙara ma gashinta tsayi da duhu da kauri da baƙi. Idan tana buƙatan ya sauka ta samu masu riƙewa su yi yawo, za ta iya. In tana buƙatan ya yi kauri ya yi tsayi, za ta iya. Shine jero da kuma irin nau'in abincin da mace za ta ci jikinta ya tashi daga ƙanƙananan komaɗa da rama. Har ma yake cewa waɗannan abubuwan da mace in tana amfani da shi, fassarar larabcin in mun ce za mu fassara shi da Hausa zai iya ɗaukan ma'anan mai da tsohuwa yarinya. Ya ce za ta iya kaiwa shekarun da ya wuce asalin jikinta. In ka ga jikinta aka ce shekarunta, sai ka ce bai ta kai wannan shekarun ba. Magunguna ne da itatuwa da malaman shari'a suka ambace su, an jarraba, an yi amfani da su. Ku gane, kullum ana maganan magani, malamai suka ce magani yana samun sunan magani ta fuska biyu a musulunci. Akwai kai tsaye wanda yake zuwa nas kai tsaye daga Annabi Muhammad. Manzon Allah ne ya ce ku sha kaza, ku yi kaza, magani ne. Akwai kuma a tajruba, wane da wane sun gwada sun ga amfaninsa. Nan ne malamai da yawa, wannan mai littafin Tibbul Badil yake cewa kai tsaye ba za mu kafirta ko shirkantar da shan ice a matsayin maganin gargajiya mu ce haramun bai ce kalla, ba za a faɗa ba. Saboda magani yakan samu ɗaukan nau'in haramci in an ba da sharaɗin da ya ci karo da tauhidi. Yanzu misali, wanzamai suna ba da wani magani wanda wannan maganin suna ba da wani sharaɗi, sai malamai suka ce to shan icen ba laifi ba, amma sharaɗin shine laifi. Misalin mace in tana fama da jini na al'ada.
Yana wahalar da ita, ciwon mara na al'ada. Sukan ce mata a kawo mata wani sassaƙe ta yi salala, in ta yi salalan ta sha, sai a ce ta ɗauki wannan sauran gari da sassaƙen salalan, ta je ta samu ramin tururuwa ta asalin zuba a wajen ko ta binne. To wannan sharaɗin cewa sai an yi kaza a ramin tururuwa, wannan shine ya ci karo da aƙida na Ahlus sunna. Amma da zai ce ki sha kawai, ki nemi taimakon Allah, ba wanda ya sai hana. To idan mace tana so ta gyara jikinta ta fuskan nau'in 'ya'yan itatuwan da malamai suka faɗa, na farko ta fuskan gyara fata da gashi, za ta samu zaitu lauz. Na biyu za ta samu zaitu simsim. Na uku za ta samu zaitu habba. Na huɗu za ta samu zaitu zaitun. Na biyar za ta samu man alayyadi. Na shida za ta samu man kwakwa. Na bakwai za ta samu zaitu lauz. Waɗannan su za ta haɗa ta dinga shafawa a jikinta, tana shafawa a gashinta. Amma yanayin gashi, in tana so gashinta yi laushi, ana so a raba ta da relaxer. In ta samu ziyutul ashra tana jika kanta da shi, tana ɗaurewa, to suka ce yana kwantar da gashinta, ya sa shi duhu, ya sa shi laushi. In kuma ba ta da ziyutul ashra, sai ta haɗa waɗannan ziyutul sitta, sai ta dinga shafawa. Amma kafin ta shafa sai ta samo lalle, ganyen lalle, sai ta dafa ganyen lalle. Idan ganyen lalle ya dahu, ya dahu, ya dahu, sai ta tace, sai ta ɗauki wannan ruwan, sai ta zuba ganyen lallen, ta haɗa shi da tsaban hulba. In ta dafa sai ta dinga wanke kanta. Wannan wanke kan da za ta yi da wannan zai asalin cire amosani da yake kanta, kuma zai sa gashin kanta ya laushi. Sai ta ɗebi wannan man sai ta shafa fatar jikinta. In tana shafa wannan man, yana gyara jiki kuma yana kashe mata ƙananan ƙuraje da kuma asalin tabon da ya ɓata mata fata. Ɓangaren abin da za ta ci, ɓangaren abin da za ta sha, malamai sun kawo abubuwa kamar Abu Marwan al-Andalusi, an yi misali da shi a cikin wannan littafi, an yi ishara da littafin sana'an nishaɗi wal quwwa wa shifa fil aghdhiya, ma'ana hanyar da ɗan adam zai samu ƙwarin jiki da lafiyar jiki da nishaɗi ta fuskan 'ya'yan itace da kuma ganye na marmari. Idan mace tana yawan amfani da kankana, duk lokacin da mace za ta haɗa kankana ta dinga shan kankana, malamai da yawa suka ce yana ƙara mata ni'ima da ruwa a jikinta. Amma shan kankanan da ake so ta yi, in so shine samu, in tana da babban ciki ta sha rabi babu laifi, da safe ake so ta sha. Shi kuma namiji in yana so ya masa amfani zai iya haɗa dabino da kankana ya dinga ci. Amma ita mace za ta iya cin dabino, ai za ta iya cin kwakwa ta sha kankana, yana ƙara wa mata ni'ima. In kuma ba ta da wannan hali, suka ce za ta samu 'ya'yan ice. Cikin 'ya'yan itatuwan da yake ƙara ni'ima ya gyara wa mata jiki, akwai wannan abin da ake ce masa tufa, apple. Ka yi ƙoƙari a rana ko a sati kana saya wa matanka apple, tana cin a wuni ta ci so ɗaya ko a sati ta ci so uku. Duk matan da take cin wannan 'ya'yan itatuwa irin su apple, irin su kankana, yanayin ni'imar jikinta ya saba da matan da bata ci. Sannan kuma yana da kyau game da namiji, da shi da matarsa za su iya haɗuwa akan kwakwa da dabino. Ku ci kwakwa, ku ci dabino, sai kuma ku bi kankana. To wannan suka ce kafin a kwanta in aka yi wannan abin, misalin kafin ku kwanta kun yi bukin ɗin dabinon ku, kun yi bukin ɗin kwakwan ku, an ci. To inda rigiman yake shine, in aka samu mara tsoron Allah, amarya da uwar gida, sai a samu cefanen da bambanci. Ga hadisin Annabi Muhammad, duk wanda ya fifita ɗaya mace akan ɗaya zai tashi ranar kiyama yana da cutar rabin jiki.
Waɗannan yana gyara musu jiki. Sannan kuma idan mace da namiji suna so su haɗu akan abu guda ɗaya, shi ya samu kuzari, suka ce kuma yana gyara ruwan maniyin ɗan adam, yana gyara ruwan da yake fita a jikin mace. Shine abin da ake so ku haɗa, shine kowa sai kashe kunnensa. Na farko sai ka je ka so shinkafa ɗanye. In ka so ɗanyen shinkafa, sai a jika wannan ɗanyen shinkafan. In aka jika ɗanyen shinkafan, sai a tace shi, sai a busar da shi, sai a niƙa ya zama gari. Sai a samu alkama, sai a surfe, sai a niƙa shi ya zama gari, sai a haɗa. Misali, muƙaddara, ban san yanayin kwanan garin nan ba, amma mi misali da arewa, tunda duka mu yan arewa ne. Kuma da mi arewa, an da mi misali da arewa ma, mi misali da Bauchi, tunda ni dan Bauchi ne. Ha? An gane? Mu a Bauchi akwai wani kwano, kwanan mu bai kai na Kano ba. An gane? Kwanan Bauchi shine rabin na Kano.
Kongo.
Sunansa kenan Kongo.
Ɗan ƙarami.
A.
Yana da wani dai kwano. Rabi ana auna siga.
To mi misalin da kwanan Kano, tunda duk kana aka fi sani.
Bai kai kwanon sha ba.
Yawwa, mi misalin kwanan sha.
Akwai ƙarami kuma kwanon sha.
To kwanan sha madaidaici, tiya ko? A samo kwanan sha madaidaici. In an samo kwanan sha madaidaici, cikin ɗanyen shinkafa niƙaƙƙe, alkama niƙaƙƙe, sai a haɗa. An gane? Sai a je a samo kuma gyaɗa, a niƙa wannan gyaɗan, sai a haɗa gyaɗan da wannan garin. A'a, gyaɗan ma kafin a niƙa ta sai an ɗora ta akan wuta, an ɗan soya, amma ba suyar ta soyu ba. Ha? Na adadin gyaɗa ana so in an samu kamar misalin kwanan sha, ana so a sami gyaɗa gwangwani 6. Idan aka haɗa, ko a samu gwangwani 5. In aka ɗan soya sai a niƙa, sai a ɗauki wannan garin gyaɗan sai a hutsuna su da mene? Da mene? Da mene? Gyaɗa. In aka haɗa su waje ɗaya, sai kuma a nemo garin hulba cikin gwangwani madara 2 ko 3, sai a zuba. Sai a samo garin habba. Ita hulba amfaninta a jikin mace da ɗa namiji yana da kyau. Man hulba, idan aka samu man hulba, man hulba shi kadai, in aka sami man hulba, namiji da mace suna yawan sha, yana taimaka musu. Kuma duk matan da take da ƙarancin girman nono ko ƙarancin ruwan nono, in tana yawan shan hulba yana ƙara mata girmansa ko ya ƙara mata ruwansa. Amma yadda zai ƙara girmansa shine sai ta kasance tana shansa a cikin ruwan ɗumi. In kuma tana shayarwa ne, ana so ta dinga, ah, sorry, in tana shayarwa ana so ta sha shi a ruwan ɗumi. In kuma tana so ya ƙara girman nonon ne da tudunsa, aka ce za ta dinga shansa a matsayin cokali cokali. An gane? To idan aka haɗa wannan sai a ajiye shi. Na farko mun samu me? Mun samu garin me? Mun samu garin me? Mun samu garin me? Mun samu garin me? Garin shinkafa, garin alkama, garin gyada, garin hulba, garin habba, su da a haɗa waje ɗaya. Idan aka haɗa kuma sai a je a siyo aya. Ayan, in aka so ayan, abinda ake buƙata da ayan shine ana so a jika ayan. In aka jika ayan sai a cire ruwan ayan kamar yadda suke cire ruwan kunun aya. Da wannan ruwan ayan za ta dafa wannan kunun, za ta haɗa wannan ruwan ayan ta gauraya shi. In ta gauraya wannan ruwan ayan da wannan garin da shi za ta kwaba, sai kuma ta Tafasa ruwanta sai ta dama kunun da shi. In ta dama, lokacin da za a sha ana buƙatar abu biyu. Ana buƙatar madara na ruwa, sai a zuba madarar ruwa, kuma sai a zuba zuma, sai a gauraya. Ana so ya sha sau biyu, matar ta sha kafin ta karya, namijin ya sha kafin ya karya, da kuma bayan an ci abinci kafin a kwanta da awa guda. Idan kuma namiji yana da lalura sosai, lalurarsa ya kai ga lalura har baya iya kusancin iyalinsa, ana so shi kuma ya haɗa man zaitun da man habba da man hulba da zaitin laus da jirjir, ya sha a cikin zuma ko ya sha a cikin ruwan madara, amma zai kwana 3 bai kusanci iyalinsa ba kafin ya sha. An gane? To wancan in aka haɗa shi suna sha da mace da namiji yana taimaka musu da izinin Allah. Mace ƙara mata ni'ima, namiji shi kuma mai saurin inzali ko mai rauni, to wannan yana taimakawa da izinin Allah, kuma ba za a dinga gajiya da juna ba. Allah ya samu dace. Bangare na biyu game da su mata na gyaran jiki. Idan mace tana buƙatar ta gyara jikinta ta fuskar nonanta, tana tsammanin yana samun matsala, musamman wata matan tana yaye ɗa nonon ta kan lalace. Abin da za ta yi shine kafin sati da yaye ɗan sai ta haɗa waɗannan haɗi, amma ita nata ya saba, domin ita za ta samo garin habba, garin hulba, ɗanyen shinkafa, garin alkama, gyaɗa, amma gyaɗan ba za ta nika a can ba. Sai kuma ta samo ayaba. Ayaba ban san yadda zan kwatanta muku ba, ranar na muku bayanin ayaban. To ai su masu sauraro ba za su gane ayaban ba. Waye zai min misalin ayaban a nan Lagos sai na za a gane?
Plantain.
A'a. Me plantain ɗin nan da ake cinsa? Plantain ne kuma in ya nuna ana cinsa. Mene? A'a, shi, salamu alaikum. Yau ba a yi sati 3 ba ko wata, wani abokina ana ce masa Alhaji Ibrahim a nan markaz yake, ya je gonan Obasanjo sun je so naman kaza, ya zo da irin plantain din. Plantain ne, plantain ne haka za ka ga doya gajere, ban san sunansu da Hausa ba, amma Larabawa suna da shi sosai. Ana soya shi a matsayin plantain, kuma in ya nuna ana cinsa kaman ayaba. Plantain ne kuma ana cinsa gajere, tana da zaƙi. An gane? To shi wannan za ta yayyanka, salamu alaikum, idan ta yayyanka sai ya bushe, sai ta ɗauki wannan garin sai ta haɗa da wancan, sai ta jika ayanta, sai ta cire ruwan ayan, sai ta jika gyaɗan, sai ta cire ruwan gyaɗan yana ɗanye ba sai an soya shi ba, sai ta haɗa shi da wannan ruwan ayan da ruwan gyaɗan, sai ta dama da wannan garin, sai ta tafasa ruwanta. In ta tafasa ruwanta kuma sai ta yi kunu, sai ta samu madara na saniya, madaran saniya ake so ta samu, sai ta zuba ta dinga damawa tana sha da zuma. Kafin ta yi yaye da sati za ta nemo kuma rigar nono madaidaici tana sha, to nononta ba zai lalace kamar yadda yake a baya ba, kuma wannan zai hana nonon zuba ya sa mata ciwon nono. Allah ya sa mu dace. Sannan saboda yanayin lokaci, abu na gaba game da cuta na abin da ya shafi yara da kuma asalin manya. So da dama wasu yara suna fama da ciwon haƙori ko kafin su yi haƙori. To ana amfani da zaitu burtukal, man lemo. Duk mutumin da yake da ƙaramin yaro, in yana so ya raba shi da ciwon haƙori, Kashin haƙori ko wahala lokacin haƙori, ana so daga lokacin da yaro ya ɗan fara wayo a samo wannan mai na lemo, ana sa masa a cikin ruwan ɗumi, ana bashi yana sha. Suka ce yana saurin fito ma yaro da haƙori, kuma yana hana shi laulayi da wahala irin na kashi da kuma matsaloli na yara. Allah ya kiyaye. Sannan ɓangaren itatuwa kuma, na'ana, mutumin da yake amfani da ganyen na'ana ya dafa shi, malamai suka ce yana wanke ƙwaƙwalwa. Domin na'ana ana so mace mai ciki ta dinga shan na'ana, amma ana so ta haɗa shi.